To, bari mu fara labarin na barka da asuba daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta yi tsimin kuɗi da ya kai naira tiriliyan 1 a cikin watanni 2 na cire tallafin man fetur. A jawaban shugaban ƙasar da ya a daren jiya, Bola Tinubu ya bayyana cewar waɗannan kuɗaɗe da an ƙyale su da tuni sun salwanta, inda ya ce yanzu haka za a amfani da su wajen shirye-shirye na tallafawa iyalai a faɗin ƙasar nan, yayin da yake tabbatar da irin wahalhalun da ya ce za a iya kaucewa a cikin lokutan da ake ci gaba da fuskantar kuncin rayuwa. A cikin kwanaki akalla 62 da gwamnatin su ke bijiro da tsare-tsare, shugaban ƙasar ya buƙaci Najeriya su yi tunanin gobansu tare da yakinin samun makoma mai kyau a nan gaba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kuma yi alƙawarin bullo da sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata da kuma tabbatar da ganin an fitar da al'ummar ƙasa daga cikin taɓarɓarewar tattalin arziki da ake fuskanta.
A nan kuwa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da bayar da tallafin naira biliyan 75 ga masana'antu, inda ya ce harkokin kasuwanci 75 za su ci gajiyar tsarin a cikin watanni 9 da ke tsakanin zango na uku da shekarar 2023 zuwa watan Maris na shekarar 2024. Shugaban ya kuma nunar da yadda gwamnati ta amince da ƙananan masana'antu da matsakaitan masana'antu da kuma sassa da ba na yau da kullum ba a matsayin masu kawo ci gaba. Ya bayyana wani asusu na naira biliyan 125 don karfafawa fannin. A fannin noma kuwa, Tinubu ya ce za a kashe naira biliyan 200 a wani ɓangare na shirinsa da tallafawa manoma domin noma kadada 500,000 na gonaki, kuma ana ci gaba da aikin noman duk shekara. Har ila yau yana shirin kaddamar da motocin bas guda 3,000 masu kujeru 20 a faɗin jihohi da ƙananan hukumomi domin jigilar jama'a a farashi mai sauƙi.
To, a can jihar Lagos kuwa, gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu ne ya rage farashin motocin bas da kashi 50 cikin 100 tare da fitar da waɗansu kayayyakin walwala na rayuwa bayan cire tallafin man fetur. Da yake magana jim kaɗan bayan wani taron kwamitin tsaro na jihar a jiya Litinin, ya kuma sanya hanyoyin da motocin bas da na haya za su riƙa bi tare da tabbatar da rage kashi akalla 25 cikin 100 na kuɗaɗen da motocin haya ke caza a hannun jama'a. A cewar sa dai, ƙungiyoyin direbobin haya za su sanar da matakin a hukumance na rage farashin, wanda zai fara aiki daga gobe Laraba. Har ila yau, Sanwo-Olu ya kuma kaddamar da waɗansu kayayyakin rage raɗaɗin rayuwa kamar ƙarin motocin bas ga ma'aikatan gwamnati a jihar Lagos da raba kayayyakin abinci ga talakawa a matakan ƙananan hukumomi.
Da alama dai jawabin shugaban ƙasa bai wadatar ya hana ƙungiyar ƙwadago tsunduma yajin aiki ba, yayin da suka dage cewa za a fara yajin aikin da gobe Laraba. Ƙungiyoyin dai sun haɗa da ƙungiyar ƙwadago ta NLC da TUC, sun kuma bayyana hakan ne bayan wata ganawa da suka yi da wakilan gwamnati a fadar shugaban ƙasa a daren jiya. Shugaban ƙungiyar NLC Joe Ajaero ya ce shirin ma'aikata na gudanar da zanga-zangar lumana tun daga ranar Laraba bai canza ba. Ya nuna shakku dangane da yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai iya shawo kan hauhawan farashin kayayyaki da farashin man fetur yadda ya kamata saboda rikicewar farashin canjin kuɗaɗen waje. Sai dai an ɗage taron zuwa ƙarfe 12 na rana a yau.
To, yayin da ƙungiyoyin kwadagon ke kara zurfafa shirin tafiya yajin aiki, ita ko majalisar dattawa ta umarci shugabanninta akan su gana da gwamnatin tarayya da kuma ƙungiyar kwadagon ta ƙasa domin daƙile yajin aikin da ke gabatowa. Ƙudurin majalisar dai ya biyo bayan wani kuduri da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila na jam'iyyar NNPP daga Kano ta Kudu ya ɗauki nauyi. Kawu Sumaila, a muhawarar da ya jagoranta, ya dage cewar yajin aikin zai mummunan illa ga tattalin arzikin ƙasa idan har ba ɗauki mataki ba. Majalisar dattawa dai ta yi kira ga ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC akan ta janye yajin aikin da take shirin yi, sannan ta ba da dama ga ayyukan jin kai da gwamnatin tarayya ke shirin aiwatarwa domin magance raɗaɗin rayuwa.
A nan ma dai majalisar dattawa ta fara tantance sunayen ministoci 28 da shugaba Bola Tinubu ya aike mata a makon jiya. 14 daga cikin ministoci 28 da majalisar ta tantance, uku daga cikinsu sun fuskanci matsaloli da suka shafi rashin sanya gaskiyar shekaru da wasu bayanai. Mutane ukun da abin ya shafa sun haɗu da Sanata Abubakar Ɗanladi daga jihar Taraba da Bello Muhammad daga jihar Sokoto da kuma Farfesa Joseph Utsev daga jihar Benue. Musamman ma Ɗanladi, an mika sunansa duk da hukuncin da kotu ta yanke masa na hana shi riƙe mukamin gwamnati na tsawon shekara 10. Ya musanta zargin, kuma majalisar dattawan ta yi alƙawarin gudanar da bincike kafin ta tabbatar da naɗin nasa. Za a ci gaba da tantancewar a yau.
A nan kuwa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin Ajuri Ngelale a matsayin mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai.
Kakakin ofishin sakataren gwamnatin tarayya dai Willie Bassey a wata sanarwa da ya fitar ya ce naɗin ya fara aiki ne daga ranar 31 ga watan Yuli har zuwa ƙarshen wannan gwamnati. Angarala, wanda shine babban mataimaki na musamman akan harkokin jama'a fadar shugaban ƙasa a tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe, ya yi aiki ne a ofishin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo. An dai sanar da naɗin nasa ne a jajiberin saukar Dele Alake daga mukaminsa bayan da aka naɗa shi a matsayin minista. A yau ne kuma ake sa ran majalisar dattawa za ta tantance Dele Alake.
A nan kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce babu wani shiri na tsige mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero tare da mayar da Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Gwamnan ya mayar da martani ne akan wani hoto da aka gani na Muhammadu Sanusi na biyu a ɗakin taro da ke gidan gwamnati, wanda ya haifar da rudani da cece kuce cewa ana shirin dawo da Sanusi. Mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature a cikin wata sanarwa da ya fitar ya fayyace cewa tarihin zauren naɗin sarautar ya yi daidai da Muhammadu Sanusi na biyu, shi yasa aka sanya hotonsa a ɗakin taron. A cewarsa, an gina zauren ne domin gabatar da sandar mulki ga Malam Muhammadu Sanusi na biyu jim kaɗan bayan da aka naɗa shi sarauta a shekarar 2014, inda ya ce dawo da hoton sa wani ɓangare ne na gyaran da ake yi wa domin baiwa zauren kulawa da kuma ɗaukar sabon yanayi.
To nan gaba kaɗan za a ji yadda ake ci gaba da cece kuce a kan kamfanin da zai karɓe iko ko kuma ya gaji kamfanin raba hasken wutar lantarki na Kano KEDCO. Amma kafin nan, hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta ce ta kammala aikin hajjin bana na shekarar 2023 tare da dawo da rukunin ƙarshe daga ƙasar Saudiya zuwa gida Najeriya a ƙarshen mako. Shugaban hukumar gudanarwa na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano Alhaji Yusuf Lawal shine ya bayyana hakan a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano lokacin da yake sauka daga ƙasar Saudiya. Alhaji Yusuf Lawan ya kuma bayyana cewar da jirgin na ƙarshe a ƙarshen mako hukumar ta dawo da ɗaukacin alhazan Kano da suka halarci aikin hajjin bana. Kuma bayyana cewa dukkanin mahajjatan sun nuna dattako da nagarta har ma da halaye na ƙwarai a lokacin aikin hajjin.
Ana sauraron labaran barka da asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 Arewa Radio, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kana mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji ta shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Bugu da ƙari, mai sauraro na da damar ziyartar shafinmu na intanet a www.arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa har ma da sauraron mu kai tsaye da inda kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Ƙasashen Burkina Faso da Mali sun yi gargaɗin cewa duk wani tsoma baki a makwabciyar ƙasar Nijar za a ɗauke shi a matsayin ayyana yaƙi akan ƙasashen biyu, wanda ke nuna goyon bayan shugabannin juyin mulki da aka yi kwanan nan a can. A cikin wata sanarwa da suka fitar a ranar Litinin, gwamnatocin Mali da Burkina Faso su ma sun ƙi aiwatar da abin da suka kira takunkumin karya doka da kuma tauye haƙƙin bil'adama kan al'ummar Nijar da hukumomin ƙasar. Sakon na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan da sojoji masu tsaron shugaban Nijar Muhammad Bazoum suka kama shugaban a ranar 26 ga watan Yuli, inda suka bayyana cewa sun kifar da gwamnatinsa. Daga cikin ƙorafe-ƙorafen da suka yi akwai taɓarɓarewar tsaro a Nijar da kuma tsadar rayuwa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To ana ci gaba da cece kuce akan batun sayar da kamfanin raba hasken wutar lantarki na Kano KEDCO, yayin da waɗansu kamfanoni biyu ke kirarin cewar su ne waɗanda suka yi nasarar sayan kamfanin na raba hasken wutar lantarki. IPOCOM dai da kuma Future Energies Africa a halin yanzu suna da awar zama magadan KEDCO, a ci gaba da wanda hakan yake ci gaba da haifar da cece kuce a fannin hasken wutar lantarki. A watan Yuli shekarar 2022 ne gwamnatin tarayya ta sanya kamfanin KEDCO a matsayin ɗaya daga cikin mafiya muni daga cikin kamfanoni masu rarraba hasken wutar lantarki guda 11 a Najeriya, sannan kuma ta yunkurin sake sayar da shi ga sabbin masu zuba jari. Amma dai a halin yanzu kamfanoni guda biyu suna kirarin cewar sun cika dukkanin ƙa'idoji da doka ta gindaya na mallakar kamfanin lantarkin. Jaridar Punch ta rawaito cewar kamfanin Future Energies ya samu jinkiri a wata babbar kotun tarayya da ke Lagos, inda ta hana waɗanda ake tuhuma ko kuma dukkanin wani mai zuba jari karɓa iko a matsayin sabon mai hannun jari a kamfanin na KEDCO.
Za ku saurari labarin wasanni.
Zakarun gasar Serie A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli ta ki amincewa da tan euro miliyan 140 da ka ƙungiyar ƙasar Saudiya Al Hilal domin siyan dan wasa Victor Osimhen.
Haka kuma shi ma Osimhen kuma baya son ɗaukar matakin komawa, duk da cewa ƙungiyar ta yi masa tayin euro miliyan 60 na ban mamaki a duk kakar wasa. A wani labarin kuma, tsohon mai horas da ƙungiyar Super Eagles Austin Eguavoen ya taya Super Falcons murna bayan da suka samu tikitin zuwa zagaye na 16 a gasar cin kofin duniya ta mata ta FIFA a Australia da New Zealand na 2023. Haka kuma tsohon mai tsaron gidan Super Eagles Ike Shorunmu ya bayyana jin daɗinsa da samun shiga gasar cin kofin duniya na mata na 2023 da Super Falcons ta yi.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To, Tsanyawa da ke jihar Kano da Roni tare da Babar a jihar Jigawa dukkaninsu za su kasance cikin yanayin cida akan ma'auniyar 33, sai kuma Sokoto birnin Shehu da jihar Gombe da ake sa ran za a fuskanci yanayin zafi akan ma'auniyar 34. A kudancin ƙasar nan kuwa, Uyo a Akwa Ibom da kuma Calabar Cross River za a fuskanci yanayin ruwan sama akan ma'auni 26, yayin da Ikeja a jihar Lagos da Abeokuta a jihar Ogun ake sa ran za a fuskanci yanayin ɗumi akan ma'auni 28. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Accra a ƙasar Ghana da Yawunde a ƙasar Kamaru ana sa ran za a fuskanci yanayin ruwan sama akan ma'auni na 28.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A ranar irin ta yau, 1 ga watan Agustan shekarar 2009 ne wasu 'yan fashi suka yi awon gaba da wata motar bas a hanyar Shagamu zuwa Benin a jihar Ogun, inda suka tilastawa fasinjojin kwantawa kan hanya. Mutane 20 ne suka mutu yayin da wata babbar mota ta kutsa cikin su. Har ila yau a irin wannan rana a shekarar 2007 wani jirgin kasa na fasinja ya kauce hanya a tsakiyar Congo tare da awon gaba da wasu motoci takwas daga kan titi, inda suka kashe mutane kusan 100, wasu fasinjoji da dama suka makale a cikin tarkacen jirgin. Har ila yau a irin wannan rana, 1 ga watan Agusta a shekarar 1914 ne Jamus ta aiki da sanarwar yaƙi zuwa ga ministan harkokin wajen Rasha, yayin da sojojin Jamus suka fara shirin yaƙi.
Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labarin na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai salama ga Binta da maimacin mai mankaninsu.
Tun da farko an ji cewar gwamnatin tarayya ta ce ta yi tsamin kuɗi naira tiriliyan 1 bayan cire tallafin man fetur, ta kuma shirya yin ƙarin albashin ma'aikata da samar da motocin bas. Ƙungiyoyin ƙwadago sun dage kan shirin yajin aiki duk da jawaban da shugaba Tinubu ya yi. Gwamnatin jihar Kano ta musanta shirin mayar da Malam Muhammadu Sanusi na biyu kan matsayin sarkin Kano. Daga ƙetare kuwa, ƙasashen Burkina Faso da Mali sun yi gargaɗi game da tsoma bakin ƙasashen waje bayan juyin mulkin jamhuriyar Nijar.
Zakara a rataye baya cara. Zakara a rataye baya cara, karin magana kenan a wannan rana ta Talata. A madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Kolawole Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.